Kada ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa wani tashar taku mai albarka. Saƙo zuwa ga Adam A. Zango. Wata wasiƙa ce nake so zan tura maka. A cikin wasiƙar tawa za ta kasance kamar shawara ce wacce nake so zan baka. Shawarar da zan baka, Adam A. Zango, daga yanzu ya zama maka izina. Kar ka ƙara cewa za ka ɗauko wata yarinya za ka kawo ta industry. Wai kana so ka kamar ka a misali kamar za ka yi ɗaukaka ta. To misali ga Ummi Rahab nan, abin da ta maka. Wannan yarinya yanzu abin da ka yi mata a rayuwa ai ta yi butulci. Saboda al'amarin ya ɓata min rai sosai. Wallahi ya laɓa min sosai. Don haka yanzu duk wata yarinya ta zo tana wani lallaɓa ka, tana wani daddy na, wani boss ɗina, to kawai ka rabu da ita. Saboda abin da ya kawo ta abu ɗaya ne. So take kawai ta samu wata ƙofa daga wajenka. To wannan shine yake nuna ma da ta samu, to ga abin da ta yi maka. To yanzu ga abin da Ummi Rahab ta yi ma. Yanzu jiya jiyan nan Ummi Rahab ta ɗora wani bidiyo saboda ya yi magana a daina mai magana akan wata Ummi Rahab saboda ya cire ta daga farin wata. Sai wannan magana ya ce saboda abin da ya sa ya cire ta, tana ganin nan ya dace ta yi, shi kuma ga hanyar da yake so yi, shi ya sa ya cire ta. To yana ganin wannan ai ba laifi ba, sai ya ce ya ɗauke ta a matsayin 'yarsa. A matsayin 'yarsa ya ɗauke sa, kuma duk wanda ya san ta ya san shi ya san haka ne. Ya ɗauke ta a matsayin 'yarsa. To ka ɗauki mutum a matsayin ɗanka, ba za ka ba shi tarbiyya ba, ba za ka ba ce mai ga abin da zai yi ba. Sai ta ƙi yin abin da yake so ya kore ta. Ko kuma in ce ba fa cewa ma ya kore ta fa daga gidan shi ba, kawai mutane suke cewa ya kore ta daga gidan shi. In ka tambayi Zango abin da ya faru, abin da ya faru ce ba zai ce maka sun yi hayaniya ba, ita ma ba ya ce ma sun yi hayaniya ba. Kawai ya kaga in ta zaɓa ya ce to shikenan ta je ta yi can gurin, ba shikenan ba. Wai wanda ba a so ya mutu. To sai ta zo jiya wai ta posting tana cewa wai ya daina ɓata mata suna. Yanzu ka duba wannan yayin yarinya, wai take cewa Zango wai daina ɓata mata suna. Wai idan ba haka ba wai za ta ɓata mai, wai za ta ɓata mai wai suna. Da kanta wai Ummi Rahab wai ta yi wannan posting ɗin. Amma daga baya ta cire, da kankin kanta ta cire. Amma maybe ta yi hankali ne ta gano lokacin kina ƙazamaki, kina yarinyarki, yana ɗaukar ki a hannu. Wai za ki zo yanzu ki ce za ki mai musu butulci? Ni dai shawarar da zan baka, Adam A. Zango, ka ƙara cewa za ka ɗauko wata yarinya daga industry ko ta ce za ta yi wai ta zama cewa wai za ta yi wai za ta bi ka don ta nuna maka, don ka nuna mata hanyar da za ta yi ta samu wani, a'a, ka yadda da wata yarinya. Wani tuna wata ana hadisin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama na. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zo masoyinka fa sannu sannu, saboda wataran zai nuna maka ƙiyayya. Sannan ka zo masoyinka sannu sannu, ka so maƙiyinka sannu sannu, saboda wataran zai iya soyayya maka, zai nuna maka soyayya wata rana. To jama'a, ya kamata a ce mun koyi darasi akan wannan yarinya, wanda yanzu dai kuna ganin ƙarshen dai butulci irin yarinya, yarinya ƙarama wadda lokacin da ina ga Zango ya fara fim da ita mai suna Ummi, yarinyar nan gaba ɗaya dududu Ummi Rahab bata zama ma abar kallo a sha'awa ba. Kwata-kwata shekarar ta nawa? Amma wai sai yau gashi saboda ta fara bibiyar wasu maza, ta fara bibiyar wasu shafuka na maza, tana abin da bai dace ba, ya nuna mata hanyar da ya kamata ta bi. Yau tana wai rubutawa a fejinta cewa wai za ta tona mai asiri akan abin da ya mata. To jama'a, wannan abin da ku take magana cewa tona mai asiri akan abin da ya mata, a me za ku kalla abin? Za ku kalla abin ne a matsayin fuska ɗaya ko biyu. Wani zai kalla abin a matsayin fuskar cewa za ta ɓata mai suna, saboda za a yi ta zargin abubuwa da yawa. Wani kuma zai kalla a fuskar cewa akwai wata mu'amala ko wani ɓatanci da ya taɓa shiga tsakaninsu a baya. Wannan duk ba haka ba ne ba, tunda ba ta faɗi ba, in ta isa ta faɗi abin da, ta isa ta faɗi abin da ya mana. Fico ne, ta faɗi abin da in ta so ta karya mai fico. Adam A. Zango ya saba da wannan ƙalubalen kala-kala.
Yanzu ya ɗauko yarinya ƙarama, kana gani wannan ai ƙalubale ne, kuma wannan darasi ne, izina ne da ba ma Zango ba, duk wani ɗan Kannywood da ya kiyayi jan kowace irin mace a jikinsa, saboda ƙofa take nema, so take ta samu hanyoyin da za ta samu ƙofofi, ko kuma in ce hanyoyin da za ta samu dama na tona, ko kuma ta samu damar da za ta samu kuɗi. Tana samun kuɗi ba ta tuna hanyar da ta bi ba don ta ga waye ya kawo ta harka. To wannan shine ake kira da me ake cewa, shine Bahaushe ke cewa da tsintacciyar mage ba ta mage. Ki taso a gidanku mana. Ubanki ne ya ba Adam A. Zango ya tarbiyyar ki tun kina ƙaramar yarinya har kika kai wannan munzalin da kika san waye namiji. Amma ki duba yanzu yarinya ƙarama kamar Ummi Rahab wai tana tona, wai za ta tona wa Adam A. Zango asiri, wai saboda yana faɗar abubuwa a kanta. Me Zango ya faɗa a kanki? A fejin ta fa ta wallafa fa, me Zango ya faɗa a kanki? Kawai ya ce yana so ya nuna miki hanya ne can, kika ce ke nan za ki bi, sai ya baki ki je ki bi wannan hanya. Sai nuna wa jama'a cewa fa idan kika bi wannan hanyar, duk abin da kika zama shi ga hanyar da ya ce ki bi kika canja. Kin ga ba shi za a kalla akan abun ba, tunda kowa ya san Zango ne ubanki. To wannan shine sauƙi da nake so in tura wa shi Adam A. Zango kan cewa ya kiyayi rena kowace yarinya ya ce zai sa ta a harkar nan. Wanda ka ɗauko yarinya da girmanta, tun da girmanta kowa ya san a gidan ubanta, ubanta ne ya bata tarbiyya, a gidan ubanta ta ɗauko, kuma ya san me ta zo yi Kannywood, ko me ta zama ita ta so. Amma akan yarinyar da ka rena, dole mutane za su yi ma wani irin kallo cewa akwai wani abu da ya faru a tsakaninku. Wannan shine wasiƙar da nake so in tura wa shi Adam A. Zango don ya gane gaba, kar ya ƙara kuskuren ɗauko wai wata yarinya da cewa zai rene ta har ya sa ta a cikin shirinsa mai dogon zango ko wani abu daban. Wanda kawai yanzu aka sa yarinya ƙasa. To jama'a, na gode, barkanku. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, ka mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa saboda sanar da kai da zarar mun ɗora wani sababbin bidiyo.